A rayuwata mutumin farko wanda ya sa na zama miloniya shine Gwamna Yahaya Bello. Shine farkon wanda ya sa na zama miloniya a rayuwata. Ban taɓa ganin miliyan ba, ban taɓa samun miliyan ba, amma shine farkon wanda ya sa na zama miloniya. MC Tagwaye bawan Allah ne wanda aka haifa a Ingawa, Katsina State, a shekara wurin 30, fiye da 34 da suka wuce. Na yi karatun primary school a Ingawa Model Primary School. Na yi secondary a Ingawa Government Rural Boarding Secondary School. Na ƙarasa secondary school kanan na tahi makarantar a horon malamai, FCE Katsina. Nan ne karatu na NCE certificate na gama, na fara koyawa. Na koya wurin shekara fiye da shekara 7. Abin da na karanta integrated science double major. So bisa ga tsari, duk wanda ya karanci integrated science ka san abin da ya shahi chemistry, physics, biology, any science related subject ya kamata a ce ka san su. To na koya primary science, na koya biology, na koya physical and health education at some point, na koya mathematics. To ni dai ba mutum bane mai son fita, kuma a kowane lokaci da na fita, yadda ka san kan allura nake, na ƙagara in dawo. Na taɓa samun visa zuwa Canada, an bani wata 6. Na je can ko sati ɗaya ban yi ba, na ce musu ina son in dawo. Ba sanyi ake lokacin ba, ba wani abu ba, amma dai na gaji, na ce zan dawo. Mai wasan barkwanci da ya burge ni, ina da mutane biyu takamaimu wa'anda na san cewa wa'annan su sun yi burge ni. Ɗaya daga cikinsu ma shi ne takamaiman abin da ya sa na shiga harkar barkwanci, har ma magana acting na wasan kwaikwayo haka sanda ina jami'a. Shi ne marigayi Ibro, kanan sai Nkem Owoh, wato kan wanda aka fi sani da Osofia. Yawancin tambayoyin da ake mana dai shine ni wane yare ne? Wai an ji cewa ni ba Bahaushe ba ne, an gani a intanet cewa ni ba Bahaushe ba ne, wai ni Bahaushe ne ko ni ba Bahaushe ba ne? So yawancin tambayoyin da ake mani kenan. Ga wa'anda ƙila don kunya ko kuma kimarsu da nake gani, nakan gaya musu ni asali ba Bahaushe ba ne, iyayena Inyamurai ne. So in iyayena Inyamurai ne, ni ma ai Inyamuri ne, amma cibiyata na Ingawa, nan aka binne ta. Tambayar da kake ta ko shugaba Buhari na jin daɗin kwaikwayon shi da nake, ban san abin da zan ce ba a kai, amma magana ɗaya ita ce, inda bai jin daɗin abin da nake, ina ga ƙila da na daina. Ba kansila nake kwaikwayo ba, ba ciyaman ɗin local government nake kwaikwayo ba, shugaban ƙasar Najeriya ne. Yau in ya ce a ɓadda ni, ɓadda ni za a yi. So in bai jin daɗin kwaikwayon da nake nashi, ai ƙila da na daina tuntuni. Eh, akwai lokacin da aka nemi a ɗan cafke ni, lokacin da na ɗan fara sabo-sabo, amma abu ne wanda su ma aikinsu suke, ni ban ga laihinsu ba. An tura a zo a kama ni cewa na wuce gona da iri.
So amma kila da yake Najeriya, irin wa'annan abubuwan ba abubuwa ba ne wa'anda muka sani, ba kuma abubuwa ne wa'anda muke gani. A tarihin Najeriya, ni ne farko wanda ya kwaikwayi shugaban ƙasa wanda ke ci, wanda ke akan mulki. Ni ne farko. Kafin mu fara interview ɗin nan, na gaya maka gwamnan Yobe State, ko wani interview da kuka da shi wanda aka taimashi maganan cewa me yasa bai zama Yobe, kullum yana Abuja. Sai ce, to maganan zama Yobe kam, ai ba an zaɓe ni ba ne yanzu ta zama a Yobe. In dai an yi magana a ce ai an zaɓa, ba aiki ba ne an ɗauke aka zaɓe ne ni. Kuma duk ta inda nake ai zan yi aiki na ne, ba wai wani abu ba ne. Eh, ba wani abu ba ne. Babban abokina shine Usaini na. Shine babban abokina wanda duk wani abun da nake yi da shi nake yi. Faɗa kawo muna yi, kuma mu yi mu shirya mu ci gaba. In Buhari ya gama shugabancin shi, kowane shugaban ƙasa da ya kammala shugabancin shi, 'yan ƙasa na buƙatar su ji daga gare shi. In akwai wani al'amari da ke a kai wanda ake buƙata a yi magana a kai. Ko da shugaba Buhari ya gama, in ra'ayina ne, ban kai ga deciding ba ko zan ci gaba ko ba zan ci gaba ba. Wani ya zo a social media akan yi comment a ce, ya Allah, mun roƙe ka, Allah ka ba MC Tagwaye shugabancin ƙasar nan, Allah ka sa. Reply ɗina gare su shine Allahumma a'a. Hanya da za a kawo zaman lahiya musamman ta ɓangaren tsaro, ni gare ni shine na ɗaya, 'yan Najeriya ya kamata su sani kayan kai soki gwamnati. Ni ban ƙi a yi ma gwamnati suka ba, ban ƙi a gaya ma gwamnati gaskiya ba. Matsalata da masu yawancin masu yin irin wannan shine ba su fahimci shin ta yadda harkokin gwamnati ma ya yake. Adalci da rishin son kai zai kawo duk wani matsalar rashin tsaro a Najeriya ƙarshe.